بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Karatunmu na tafsirin Alƙur'ani na baya mun kwana ƙarshen Suratul Inshiqaq. Yau insha Allah za mu tashi a farkon Suratul Buruj. Suratul Buruj sura ce makiyya. Yana daga cikin manyan darussa da Suratul Buruj take karantaswa shine sunnar Allah akan azzalumai. Allah shine mai rinjaye. Babu wadda zai iya rinjayen al'amarin Allah. Gaskiya ita ce gaskiya, ita ce kuma tabbatacciya a kowane lokaci. Duk kai kawo da ɓarna za ta yi, ƙarya za ta yi, kafirci zai yi, ba zai yi galaba akan imani ba. Kuma ƙarya ba za ta yi galaba akan gaskiya ba. Duk yadda al'amarin ya yi, duk yadda al'amarin ya kai, to ƙarshen al'amari yana ga gaskiya, yana kuma ga masu gaskiya. Yana daga cikin abin da Suratul Buruj ta zo da shi shine nuna maka cewa imani da aiki mai kyau shine kaɗai mafita a rayuwarka. Ita rayuwa tsarin da Allah ya mata in ana so a more ta, to shine a yi imani, a yi aiki mai kyau. A yi imani, a yi aiki mai kyau. Kamar mota ce, duk wanda yake so ya more ta, to ya tanadi fetur da zai sa a motar. Idan ba fetur, ba taya, ba za a mori motar ba. To gangan jiki shi rayuwa abin da ke sa a more shi shine imani da kuma aiki mai kyau. Idan mutum ya yi imani, imani da Allah da dukkan rukunnan imani, ya yi aiki mai kyau, to ya kafa wani asali, ya dasa wani tushe da zai mori rayuwarsa duniya da lahira. Amma duk wanda ya kauce a haka zai yi rayuwa ne ba tare da manufa ba, sannan zai yi rayuwa ne ba tare da alƙibla da zai ribaci rayuwarsa a duniya ko a lahira ba. Muna roƙon Allah Ya ba mu ikon karanta daidai da kuma aiki da shi. To sai Allah ya ce,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Was-samaa'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud.
Allah ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Was-sama'i dhatil buruj. Dhatil buruj bi ma'ana dhatil manazil. Manazilul shams, manazilul qamar, manazilun nujum. Allah ya ce ina rantsuwa da sama wadda take ɗauke da magudanai masaukai na taurari da wata da rana. Jama'a mun fahimta? Wata yana gudana ne a magudanarsa, rana tana gudana ne a magudananta. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran.
Diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun.
Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an. Allah shine ya sanya rana mai ba da haske mai ƙarfi, wal qamara nuran. Allah ce wata kuma sai ya zama tana ba da asalin haske. Wa qaddarahu manazila, ay qaddara lahu manazila, hayya lahu manazila yasiru fiha. Allah kuma sai ya kaddara masa masaukansa, magudanansa da zai dinga tafiya a cikinsa. To sama tana ɗauke da waɗannan masaukai daban-daban daban-daban na taurari, na rana, na wata. Sai a wani guya ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunul qadim.
Manazila hatta ada kal urjunil qadim.
Wato duk lokacin da ka ji Allah na rantsuwa da wani abu, to ana so a ja hankalinka zuwa ga wannan abun, ka kalli tsabar ikon Allah da ayoyin Allah tattare da wannan abu. Yadda kaga duniya take da ababen al'ajabi da ayoyi daban-daban, haka sama take ɗauke da ayoyi daban-daban. Yanzu a surorin da muka wuce an yi su izar sama'un fatarat, an yi su izar sama'un shaqqat. Duka Allah ya yi rantsuwa da sama, sai ya yi rantsuwa da waɗansu sifofi da sama ta siffanta da su. Jama'a muna fahimta? Jiragen sama suna gudana a sama. Akwai aya ko ba aya? Abubuwa da yawa da Ubangiji ya hore cikin halittar sama, akwai ayoyi masu jan hankali wadda ke tabbatar maka da cewa Allah Allah ne, da ke tabbatar maka da cewa duniyan nan akwai mahaliccinta wadda yake gudanar da ita. Ɗaya daga cikin manyan ayoyi da suke cikin sama shine girman sama. La khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas.
Samawati wal ardi akbar min khalqin nas walakinna aktharan nas la ya'lamun.
Girman saman yana daga cikin ayoyi da yake tattare da sama, tsayuwar saman ba abin da ya tokare ta. Akwai aya ko ba aya? Duk tafiyar da jirgin sama zai yi a sama da saurinsa ba zai kai ma inda ya fita a ƙarƙashin rumfan sama ba, kuma ba inda zai biya ci karo da wani fila a ce to wannan ya tokare sama ne. Akwai aya ko ba aya? Yana daga cikin ayoyi da sama take ɗauke da shi shine yadda ita ba ta ɓaci. Jama'a mun fahimta? Allah wurare kan ce sun marji ilbasara karrataini.
ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allah ya ce ka ɗaga ido ka kalli sama. Allah ya ce ka sake ɗagawa ka kalla, in kana so ka fita ka sake leƙawa. Allah ya ce za ka gaji da leƙe-leƙe. Allah ya ce ba za ka ga wani gu inda ya samu matsala ba, a ce ta waje kaza ya yi crack, ko kuma waje kaza an taɓa gyaransa, ko wani dattijo ya ce muku su a zamaninsu saman nan ta gefe kaza ga inda take, yanzu ga yadda take. Jama'a mun fahimta? Inna fis samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Allah ya ce cikin halittar sammai da ƙasai, Allah ya ce akwai ayoyi ababen ɗaukan izina. Allah ya ce ga dukkan mu'mini. In mutum ya yi imani da Allah, to ba zai taɓa yiwuwa ya kalli rayuwa ya ce ba wanda ya samar da wannan rayuwa ba, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Idan mutum ya yi imani, yana da cikakken hankali, domin imani shi ke haɓaka hankalin mai hankali. Wadda bai da imani, ko da kana kallon na da hankali, hankalinsan bai ɗara hankalin dabbobi ba. Jama'a mun fahimta? Akwai dabbobi da yawa wadda in sun ganka sukan iya gane ba su yadda da kai ba sai su gudu. Ashe kenan sanin wane zai cutar da kai ka gudu, wannan ba shi ke nuna hankali kawai ba. Su ma suna neman abinci. Dabba ce za ta yi kwanto, ta yi likimo, in ta ga abin da za ta yi farauta, ta farma abin, ta je ta danne, ta kama, ta ci a matsayin abinci. Ashe don ka yi kwanto da bindiganka, ka fita ka je ka nemo abinci, har yanzu wannan ba shi ke nuna hankali ba. Su ma suna jima'i, kuma suna haihuwa, suna renon 'ya'yansu, in an taɓa musu 'ya'yansu suna faɗa. Kaga wannan ba shi ke nuna hankalinka ya ɗara na dabbobi ba. To imani shi ke ba da cikan hankali ga mai hankali. Allah ya ce inna fi samawati wal ardi la ayati lil mu'minin. Halittar samai da kasai, Allah ya ce akwai ayoyi ga mu'minai. To duk lokacin da ka ji Allah na rantsuwa da wani abu, ka zura ido ma abun ka kalli ikon Allah. Za mu zo mu karanta su duha. Allah ce ina rantsuwa da hantsi, su laili idha yaksha, su shamsi wa duhaha. Duk ka tsaya ka kalli waɗannan ayoyi, akwai abubuwa da zai bayyana maka. Amma a ce wai rayuwar da ake wai ba Allah, hankali lafiyayye ba zai yadda da wannan ba. Ka dubi yadda abubuwan aka yi su akan tsari. Fatar da take cikin tafin hannunka ba irin fatar ne a bayan hannunka ba. Inda irin fatar da take bayan hannu ita ce a cikin tafin hannu, ko sana'a ba za ka iya yi da hannunka ba. Ka duba irin fatar da aka sa a cikin tafin kafarka. Wannan fatan fa tun na yaranta ne, mota sai ta kashe tayoyi da yawa, kai har yanzu wannan baka kashe ba. Wannan abun kuma a ce ba wanda ya shirya shi, haka kawai yayi kansa. To da abin bai yi mana tayun mota wadda ba ta mutuwa ba. Jama'a mun fahimta? Ka kalli yadda mutane suke bacci, ka kalli yadda mutane suke auratayya, ka kalli mace, ka kalli namiji, kai kana ganin su kasan wallahi an yi su ne don junansu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Jama'a mun fahimta? To fa a tunaninsu tun da kawai neco ne, kawai ita ma mace kawai ta samu kanta haka ne, namiji ma haka, kuma sai aka zo aka dace yana son ta, kuma za su zauna tare. So ruwa shi ma ba shirya shi aka yi kusha ba, a neco ne kawai haka ruwan ya samu, to kuma sai aka zo aka wayi gari kuma in ba ruwa ba za ku rayu ba. Kai kana ganin ruwa ka san an yi don maslahar rayuwa ce. Kuma a ce ba wani behind shirya wannan abu? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dukka bibiyi abubuwan, duk abin da muka faɗan nan haka Allah ya ambata, naga kuna ta dariya.
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja.
من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah da ke nuna Allah Allah ne. Allah ya ce sai na halitta muku matan da za ku rayu da su daga jinsinku. Allah ya ce ganinku ga mata, mata ganinsu ga maza. Allah ya ce akwai aya na cewa akwai Allah. Ya sake cewa min ayatihi khalqus samawati wal ardi waqtilafu alsinatikum wa alwanikum.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Allah ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi, daga cikin ayoyin Allah, Allah ya ce akwai halittar samai da ƙasa, sai ya ce waqtilafu alsinatikum, da kuma sabawan harshenku, yarurruka. Ka je ka tambayi yaran ku, wa zai baka tarihin suwa suka kirkiro yaren ku, wanda su suka fara komai suka bashi sunansa a yaren. Kawai duk wanda ya tashi ya ji ana yaren ne, kuma kowa da yarensa. Allah ya ce wannan akwai aya. Wa alwanikum, kalan fatar jikinku, wani fari, wani ja, wani baki, wani baki kirin, gashi nan kala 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 kala. Allah ya ce duk wannan dalili ne akan akwai Allah. In kuma ka ce babu, to wani yayi irin waɗannan abubuwa.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Allah ya ce wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar, yana daga cikin ayoyin Allah bacci da kuke dare da rana. Ka kalli bacci kamar mutum ba zai tashi ba, sai zo ya tashi ya dawo daidai ya ci gaba da rayuwa, ran da ya mutu kuma ba zai tashi ba. Akwai aya ko ba aya? To duk lokacin da ka ji Allah na rantsuwa da wani abu, ana jan hankalinka ne zuwa ga ayoyi da suke cikin wannan abun. Allah ya ce was sama'i zatil buruj. Allah ya ce ina rantsuwa da sama wadda take ɗauke da magudanai masaukai na rana da wata da taurari. Allah sai ce wal yawmil maw'ud. Allah ce kuma ina rantsuwa da inin nan da aka alƙawarta zuwansa. Wani wuni kenan? Alƙiyama. Wal yawmil maw'ud. Wurare da yawa a cikin Alƙur'ani Allah ya ambaci alƙiyama, yayi rantsuwa da alƙiyama, duk su irin la uqsimu bi yawmil qiyama, bi ma'ana uqsimu bi yawmil qiyama. Allah ce ina rantsuwa da ranar alkiyama, shine wal yawmil maw'ud. Allah ce kuma ina rantsuwa da inin nan da aka alkawarta zuwansa da tabbatansa, shine ranar alkiyama. Yana daga cikin gagarumin al'amari wadda kowane musulmi da ya yi imani da Allah ya zama wannan al'amari yana zaune a ransa, shine maganan tashin alkiyama. Shine maganan tashin alkiyama. Kawai yawmul akira, yawmul qiyama, yawmul qiyama, yawmul qiyama kadai wannan sunan a kira shi da yawmul qiyama ya fi sau 60 Allah ya ambata a Qur'ani. Banda yawmul akira, banda yawmut tagabun, banda yawmul jam'i, banda yawmul fasli, banda yawmut tanadi, ga sunan sunaye birjik. To yawan ambaton alkiyama da Allah yake yi, kai mai hankali ai ya kamata ka ankara. Ya rantse a nan, ya yi alkawari a nan, ya ce za a haɗu a ranan, za a yi abu kaza a ranan. Wannan ga mai hankali ya kamata ya mai da hankali zuwa ga wannan al'amari na ranar alkiyama. Wal yawmil maw'ud. A suratul nisa'i Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa.
Allah shi kadai ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. Allah sai ya ce la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Wallahi Allah zai hada ku baki ɗayan ku a ranar alkiyama. Allah ya ce wannan maganan ba kokonto a cikinta. Sai kuma ya ce wa man asdaqu minallahi hadithan, shin wa yafi Allah gaskiyar magana? Akwai? Allah ce za a haɗu a ranar alkiyama, za a haɗu a ranar alkiyama. Allah ce ba kokonto, maganan alkiyama ba shakka ba kokonto. La yajma'annakum ila yawmil qiyama, Allah zai haɗa ku zuwa ga ranar alkiyama la raiba fihi. Allah ce wannan maganan ba kokonto cikinta. Sai kuma ya ce wa man asdaqu minallahi haditha, shin wa yafi Allah gaskiyar magana? Kaga babu, tunda babu maganan alkiyama yana tafi. Allah ya ce to yana rantsuwa da ranar alkiyama, ini ne da aka alkawarta haɗuwan bayi a cikinsa, ini ne da za a yi hisabi a cikinsa, ini ne da za a zo da babba da yaro a cikinsa, ini ne da za a yi sakamako ma kowa da abin da ya aikata a cikinsa. Liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziya
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Rana ce da Allah zai yi sakamako, waɗanda suka munana a yi musu sakamako bisa mummunan aikinsu, waɗanda suka kyautata a yi musu sakamako da mafi kyan aikinsu. Liyajziyal ladina asa'u bima amilu, Allah zai haɗa alƙiyama ne domin ya yi sakamako ma waɗanda suka munana aiki da mummunan aikinsu. Wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, ya kuma saka ma waɗanda suka kyautata da mafi kyan sakamako shine gidan aljanna. To dukkan wadda yake yayi imani da Allah da ranar alkiyama, to ya mai da hankali zuwa ga wannan ini da yake tafi. Kuma duk abin da ka ɗauka a rayuwa, duk lissafin da ka yi wa rayuwa, in ka ajiye lissafin makomarka, to amsar ba za ta fito ba. Amsar ba za ta fito ba. Duk abin da ka ɗauka a rayuwa shine mai muhimmanci, ya zama haɗuwarka da Allah a wannan rana ta alkiyama abunka shi ya fi komai muhimmanci. Ya zama shi ya fi komai muhimmanci a wajenka. Haɗuwarka da Allah a wannan rana ta alkiyama ka ɗauke shi shine ya fi komai muhimmanci a rayuwarka. Domin duk abin da kake gani shi ke da muhimmanci a rayuwarka, wannan abun zai rabu da kai ko za ka rabu da shi. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da ke gare ku yau, idan ‘ya'ya 100 ka haifa a duniya, in kai baka gani ba, akwai mai gane maka ran da za a yi sallar gawan ɗan autanka. Daga ran da ya mutu, da kai da ‘ya'yanka duk kun ɗaga ƙafa a bayan ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Allah ce ma inda kum yanfadu, duk abin da ke gare ku zai ƙare, wa ma inda layi ba. Allah ce abin da ke gun Allah wanzajje ne, baya ƙarewa. To mai hankali kullum yana tunanin riskan abin da baya ƙarewa akan abin da yake ƙarewa. A wani gu ya ce bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ya ce kuna fifita rayuwar duniya, kun sa duniya a gaba. Allah ya ce kun bar lahirar ku a baya. Wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce lahira kuma ita ce mafi alkhairi gare ku, ita ce mafi wanzuwa, ita ce tabbas. Duk abin da yake rayuwar duniya ba tabbas, ba tabbas. Ɗinkinka da yake wajen tela, wallahi ba tabbas za ka sa, ko akwai tabbas? Babu. Idan matarka tana da juna biyu, ba tabbas za ka ga yaron. Idan an haifi yaron, ba tabbas za ka amfane shi. Ba abin da yake da tabbas a rayuwar duniya.
Ba abin da yake da tabbas. Allah ce to lahira kuma tabbas ne. Idan kai noma tabbas ne za ka ɗabi amfani a gona? To idan kai sallan walha kuma tabbas ne za ka samu ladanka. In kai sadaka tabbas ne. In kai ƙiyamun laili tabbas ne. In ka karanta alƙur'ani tabbas ne. Amma idan ka je kai digiri tabbas ne za ka amfane shi? To amma in ƙur'ani ka karanta shi tabbas ne. To wadda ya sake abin da yake tabbas, ya je ya riƙe abin da bayi da tabbas, to kaga ya sake reshe ya kama gani. Allah ce ina rantsuwa da ranar alkiyama, wa shahidin wa mashhud. Allah ce ina rantsuwa da mai shaida da kuma wadda za a yi shaida a kansa. Shahid wa mashhud. Haka ake zuwa filin alkiyama. Dan adam a ranar alkiyama malam zai ga ruwan shaidu a kansa. La ilaha illallah. Allah ce ina rantsuwa da wadda za su ba da shaidan. Allah ce ina rantsuwa da waɗanda za a ba da shaida a kansu. Ana so a ja hankalinka ne wai me zai faru a ranar. Babu abin da ya fi ɗaga wa ɗan adam laifi, ba abin da ya fi ɗaga wa ɗan adam hankali a rayuwar duniya kamar ya yi laifi ya ga kuma mai ba da shaida na gaskiya ya zo kansa. Jama'a mun fahimta? Yana cikin firgici da ɗan adam zai samu kansa. To ɗan adam malam zai ga ruwan shaidu akan ayyukansa da ya aikata a rayuwar duniya. Daga cikin shaidu da za su ba da shaida a kanka akan aiken da Allah ya yi zuwa gare ka shine annabawa da manzannin Allah. Annabawa da manzannin Allah. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Allah ya ce yaya al'amarin zai kasance lokacin da za mu zo da mai ba da shaida akan kowace al'umma. Waji'ina bika ala ha'ula'i shahida, sannan kai kuma mu zo da kai don ba da shaida akan wannan al'ummarka. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi ɗan Mas'ud, ina so ka karanta mun alƙur'ani. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce manzon Allah in karanta ma ƙur'ani bayan wa kai aka saukar wa ƙur'ani? Ya ce ina so ne in ji ƙur'ani daga wani na. Abdullahi ɗan Mas'ud sai ya sabo suratun Nisa yana karantawa har sai ya iso kan wannan aya. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin. Allah ya ce yaya al'amarin zai kasance lokacin da za mu zo da mai ba da shaida akan kowace al'umma, wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida, sannan kai kuma mu zo da kai don ba da shaida akan wannan al'ummar taka. Yace da ya juya sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka. Annabi sai ya ce mishi to karatun ya isa, ya isa. Maganar babbar magana ce ko ba babbar magana ba ce? Babbar magana ce. Wato yadda abin zai fito maka, misali, duk duniya ba abin da manzon Allah yake so a al'ummarsa kamar wannan al'ummarta. Yadda manzon Allah yake son al'ummar, kai ba za ka iya lissafin soyayyarsa gare mu ba. To sai aka ce kuma in sun yi laifi ya zo ya ba da shaida. Jama'a kun fahimci misalin? Wato man sabi yadda misalin yake, Allah ya sauwaƙe. Kamar a ce misali laifi ne, Kai ka san laifin da ne. Da aka tashi wadda zai zo ya tabbatar da laifin a hukunta ne, sai aka ce ka zo ka ba da shaida. In ka kalli alakar mu da kai, aka ce kai za ka ba da shaida a kaina, kai kanka wannan shaidar ai za ta dame ka. Yadda yake son al'ummar, da wani bare aka ɗauko ya ba da shaidan, kaga sai ya ba da shaidan. To amma wadda ya fi kowa ƙaunarka aka ce ya zo ya ba da shaida, kuma in ka yi ba daidai ba za a azabtar da kai, kaga shi ma mai ba da shaidan ai zai shiga damuwa game da shaidan. Amma mun fahimta?
Na'am.
Wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Allah ya ce wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Allah ya ce ranar da za mu tayar akan kowace al'umma, cikin kowace al'umma wadda zai ba da shaida akan wannan al'ummar, annabinta, manzonta. Waji'ina bika shahidan ala haula, kai kuma za mu zo da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ba da shaida akan waɗannan. Jama'a mun fahimta? Kowane annabi Allah zai kira shi zo ya ba da shaida akan al'ummarsa.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Walikulli ummatin rasul, Allah ce kowace al'umma tana da manzo. Sai ce fa'iza ja'a rasuluhum, idan manzonsu ya zo, domin ba da a fara musu hisabi ba sai manzonsu ya zo ya tsaya, ana tambayan su, ana tambayan shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da haka kan mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Za a kira mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai a kira annabi Nuhu. Allah zai ce ma annabi Nuhu, na aike ka wajen mutanenka, ka je? Zai ce na je. Saƙon da na baka ka kai wa al'ummarka ka isar? Zai ce ya isar. Allah sai ya tambayi al'ummar, sai ya ce musu, Nuhu ya zo muku da aiken da na aike shi? Sai su ce ba mu taɓa ganin shi ba. Sai Allah ya tambayi annabi Nuhu ya ce, to waye zai zama maka shaida aiken ka isar? Ina so ku gane yadda za a yi keke da keke. Ai Allah ya san ya isar, to amma zai ce ya kawo shaida. Jama'a mun fahimta? A'a, ba me baka mafita, kai da ka ba kanka mafita. Yawma yanfa'u sadiqina siduquhum. Allah ce rana ce da mai gaskiya gaskiyarsa ta fishe shi. Sai annabi Nuhu ya ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su ba da shaida na isar. Shikenan sai al'ummar ayi ta ruwan ayoyin annabi Nuhu da mutanensa, har barazanan da suka yi da su kashe shi, artabun da aka yi, wannan sai ya zama shaida akan annabi Nuhu ya isa. Yana daga cikin shaidu da za su ba da shaida akan ɗan adam a ranar alkiyama shine mala'iku. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu, lallai Allah ya ce za mu taimaki manzanninmu wallazina amanu da waɗanda suka yi imani fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya. Allah sai ce wa yawma yaqumul ashhadi, da ran da shaidu za su tsaya don ba da shaida. To daga cikin waɗanda za su yi shaidan akwai mala'iku. Kai kaɗai ne za ka ga ruwan shaidu kawai, kowa yana jira a kira shi yi bayani a kanka.
So ka zo ka yi rayuwar da ba ta wuce shekara 40, 50, 60, 70 ba, duk ka ɓata lokacinka. Allah ya a Qur'ani yake cewa waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid.
كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allah ya ce kowace rai za ta zo filin alkiyama ma'aha tare da ita sa'iqun, wadda zai taso ƙeyarta zuwa gaba ga Allah, wa shahidi, da wadda zai ba da shaida a kanta. Yadda kaga ɗan sanda ke tasa ƙeyar mai laifi, duk duniya haka kowa zai isa filin alkiyama, mala'ika ɗaya ya tasa shi a gaba, ɗaya yana riƙe da takaddun aikinsa, zai isa ya ba da shaida a kansa. Daga caji office in za a kai criminal kotu, ba haka ake tafiya da takaddunsa ba, da statement ɗinsa da duk abin da aka rubuta. Idan an isa kotun, wannan da ya kai shi, wannan kuma ya fito da duk abin da yake rubuce a kansa. Allah ya ce waja'at kullu nafsin, kowace rai za ta zo ma'aha sa'iqun wa shahid, tare da ita akwai mai korata, akwai kuma mai ba da shaida a kanta. Laqad kunta fi gaflatin min hadha, za a ce ma wannan bawa ka kasance a cikin rafkana game da keke da keke da za a yi a ranar alkiyama. A duniya bai dame ka ba. Fakashafna an ka aka, to yau an yaye maka, mun yaye maka yanar da take idonka. Da a duniya in ana wa'azin baka ganin abu. Fa basaruka al-yawma hadid, yau ganinka yana da ƙarfi, yana da zurfi, yau zaka ga keke da keke. Wa qala qarinu, sai wannan mala'ika da ke ɗauke da littattafan rubutun ayyukan shi sai ya ce ma Allah, hadha ma ladayya atid, ga abin da nake yake tattare da ni na ayyukan wannan bawan a halarce, ga sunan a shirye a kintse. Rubutu ne tun ran da ka balaga suna nan falle-falle, fefa-fefa. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Allah ya ce duk abin da bayi suka aikata yana cikin littafinsu, kuma sadara sadara. Hadha ma ladayya atid. Mala'iku da su ba da shaida. Akwai rakibun atid. Daga cikin shaidu da za su ba da shaida akan ɗan adam akwai sassan jikinsa. Akwai sassan jikinsa. Yawma tashhadu alaihim.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, Allah ce ranar da harsunansu za su ba da shaida a kansu. Wa aidihim, da hannayensu, wa arjuluhum, da kafafunsu, bima kanu ya'malun, game da abin da suka aikata. Harshe Allah zai ba shi dama ya ce yayi jawabi a kanka. La ilaha illallah. Hannayenka Allah zai ce su mai bayani a kanka. Ƙafafunka Allah zai ce su mai bayani a kanka. Su mai bayani a kanka. Yadda ka ji muke karantawa ɗin nan, wallahi malam haka zai zo yi ta faruwa. Babu abin da za a fasa. A wani waje Allah ya ce wa yawma yuhsharu a ada'ullahi ila nari fa hum yuza'un.
أعداء الله إلى فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Allah ya ce wa yawma yuhsharu a ada'ullahi ilan nar. Allah ya ce lokacin da randa za a gargada maƙiyan Allah zuwa wuta, fahum yuza'un. Allah ya ce suna ana tafiya da su layi layi. Wa yawma yuhsharu a ada'ullahi, ranar da za a gargada a kada maƙiya Allah ilan nari zuwa ga wuta, wahum fahum yuza'un, ana shirya su sahu sahu ana kada su. Hatta idza ma ja'uha, har sai sun iso dab da bakin wuta. Allah ce shahida alaihim sam'uhum, jinsu sai ya ba da shaida a kansu, wa absaruhum, da ganinsu zai ba da shaida a kansu, wa juluduhum, da fatun jikinsu zai ba da shaida a kansu. Duk waɗannan abubuwa da kake typing a wayanka, wallahi wayar tana copying duk abin da kai typing. Annabi ya ce dukkan waɗannan 'ya'yan yatsu Allah zai ce su yi magana ranar alkiyama. So matsalar ba ta kasa screen guard mai duhu ba ne, yatsar yana copying, yana recording abunda kake typing, yana yi ko bai?
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Idan aka tsaye da ɗan adam a gaban Allah za a fara mishi wannan cikin ɗin, Allah sai ya tsaye da maganansa, ba za a ba shi dama shi a ce ya yi magana ba. Al-yawma nakhtimu ala afwahi, gaɓoɓin su ne za su yi magana. Wa tukallimuna aidihim, Allah ya ce za mu ce hannu ka yi magana, zai yi magana ko ba zai yi magana ba? Maganin matsalar kawai tsoron Allah. Maganin matsalar tsoron Allah. Allah ya ce hatta idza ma ja'uha, har lokacin da za su iso ga wuta, shahida alaihim sam'uhum, jinsu sai ya ba da shaida a kansu, wa absaruhum, ganinsu ya ba da shaida a kansu, wa juluduhum, fatunsu su ba da shaida a kansu, bima kanu yaksibun, na abin da suka aikata. Wa qalu li juludihim, sai waɗannan mutane sai su ce mafatun jikinsu, lima shahidtum alaina, ya kuka ba da shaida a kanmu? Ba suna ganin kusanci ba? Za su tuhumi fatun da hannayen da ƙafafun, me yasa kuka ba da wannan shaida a kanmu? Ƙalu, sai su ce musu an taƙana Allahu allazi an taƙa kulla shay'in, da su ce musu Allah ne ya maganantar da mu, ya ba mu iko mu yi magana, wadda shi ne dama ya ba da iko ma komai ya yi magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shi ya halicce ku tun karon farko. Wa ilaihi turja'un, zuwa gare shi za a koma. Martanin da sassan jiki za su yi wa ɗan adam kenan. Ji zai ba da shaida, gani zai ba da shaida, cinya za ta ba da shaida. Ana cewa cinyar ɗan adam za ta ba da shaida a kansa ranar alkiyama. Ai ka san inda matsalan take. To duk waɗannan gaɓoɓi za su ba da shaida. Duk waɗannan gaɓoɓi ɗan adam zai ga ruwan shaidu a kansa ranar alkiyama. Wa shahidin wa mashhud. Saboda haka ka dinga tunani, shine tadabburi. Idan ka sa suran a gaba, ka dinga nazarin irin wannan. Was sama'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Ka zauna ka yi nazari akan waɗannan shaidu.
Jama'ar da suke tare da kai za su ba da shaida a kanka. Akwai abin da zai ɓoyi ma Allah? Babu. To shi yasa ɗan adam yakan shiga tashin hankali idan ya ga masu ba da shaidan nan sun tsaya. A aikin hajjin bankwana na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi doguwar huɗuba wa musulmin duniya tun daga farko har ƙarshe. Daga cikin kalmomin da Annabi ya ambata ya ce, wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qailun. Ya ce masahabbansa, Allah zai tambaye ku a kaina ranar alkiyama, zai tambaye ku yaya na zauna da ku, yaya halina, yaya saƙon da na zo da shi, na isar ko ban isar ba. Sai ya ce musu, fama antum qa'ilun, me da ku gaya ma Allah a kaina? Annabi ya ce ku gaya mun nace. In Allah ya tambaye ku a kaina, Annabi ya ce ku gaya mun, me da ku gaya mishi? Kalu suka ce, nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasata. Za mu gaya ma Allah ka isar da saƙonsa, ka mana nasiha, ka sauke nauyi, ka yi kaza, ka yi kaza. Annabi sai ya ɗaga hannu yana Allahumma shi Allah ka shaida, gashi nan suna faɗin abin da ka aiko ni da shi na isar da shi. Kai ne ba za a yi tambaya game da kai ba? Za a yi tambaya. Za a yi tambaya. Duk maganar rayuwar duniya magana ne na wasa. Kar ka ɗauki wani abu hoha a ka ba ji ba gani, kar ka ɗauke shi haka. Inda matsalar take maganar lahira. Inda matsalar take maganar lahira. Duniya duk abin da ya zo, ya zo da sauƙi in an dace da kiyama. Idan mutum lahirarsa ta ɓaci, to fa jama'a abubuwa sun ɓaci. Ita kuma rayuwar duniya, yadda ka ga sifa na yadda mota take lodi, haka ake lodin mutane daga duniya zuwa lahira. Yau an lodi dubban mutane an kai su, jiya ba su aka kai ba, wasu aka kai, yau kuma wani aka loda, gobe da a sake wannan lodin a kai wasu, jibi za a sake wannan lodin akwai a kai wasu, akwai randa in an zo lodin da kai za a loda. To matsala ce malam ta kai godiya ma Allah bisa ni'imar musulunci da imani, ka yi godiya ma Allah bisa ni'imar sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gode ma Allah kai ba ɗan bidi'a ba. Ka yawaita godiya ma Allah bisa ni'imomi da ya maka na zahiri da baɗini. Hanya da Allah ya haska maka ni'ima ce, ka bi hanyar tiryan-tiryan kana mai godiya ma Allah akan wannan ni'ima da Allah ya ni'imtar da kai. Amma idan bayan wannan ni'ima baka fahimci kuma ka juya da baya, bayan ka fahimci ga yadda hanya take, to ai ka tabar da kanka. Ka ci gaba da godiya ma Allah. Kai musulmi ne, ka yi imani, ka yi godiya ma Allah na fahimtar da kai sunna da ya yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi godiya ma Allah na dace da ya maka da tafarki mafi kyau a rayuwa. To bayan ka fahimci haka, godiya ma Allah, cikar godiya ma Allah shine ka riƙe hanyar da kyau. Amma ba ka yi haka ba zai zo ya wuce. Ita matsalar rayuwa kenan, ko bacci kake shekarunka tafiya suke. Ba a cewa a tsaya in ka tashi a ɗora. Yanzu karatu ne inda muka kwana, yau da muka dawo ba mun ɗora daga wajen ba? To amma kwanakinmu sun tsaya? Ba su tsaya ba.
Kayi ko baka yi ba, wucewa yake. Saboda haka Allah ba yana sukan ka nemi rayuwar duniya ba ne, ba yana kin ka nemi rayuwar duniya ba ne. Dukka duba Alkur'ani, inda aka zo sukan fifita ta akan lahira shine matsala. Fifita ta akan lahira shine matsala. Sai ka ji ana allazina yastahibbuna hayata dunya ala al-akhirah.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا.
A wani gu sai ce inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajila.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
To duk inda Allah ya ba yana cewa kar ka tashi ka nemi duniyar ka ba ne, a'a, kar ka fifita ta akan lahira. Karka fifita ta akan lahirarka. Daga lokacin da ka fifita ta akan lahira, to nan ne nadama yake zuwa mai muni a duniya, nadama ya zo mai muni a lahira. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To sai Allah ya ce akwai lokaci? To ba zai kai mu mu dora wannan kisan ba, sai mu kwana nan, sai wani sati Allah ya kai mu sai mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.